Maslaha din shine ayi haddi saboda me? Saboda kiran ƙarya ko? To sai ga wata mafsada za ta biyo baya kuma, shine rabuwan kan musulmai. Wanda yanzu an riga an samu zaman lafiya tsakanin Ausu da Khazraj, kuma yanzu za su balle, sai manzo Allah sai manta da me? Da haddin. Sai aka ƙyale kawai, sai aka ci gaba da rayuwa. Wai shine sai ga wani ilimin sa dan kankani bai kai ko ina ba, sai ka ji an ce a state kaza an yanke hukunci wacce za a kashe ta saboda ta yi laifi kaza. Kowa ne za a yi masa kaza na hukunci saboda ya yi kaza. Shi sai shugaba sai ce ku ƙyale shi kawai. Sai wani zai ce shugaban nan ba su da adalci, shegu kaza kaza. Kun gane ko? Akwai maslaha wani lokaci shugaba yakan kalla. Idan abun zai kawo ɓarna mafi girma da gyaran da ake so a yi, to wallahi barin shi ake yi kawai. Barin shi ake yi. Yanzu akan mutum guda aka kashe shi, la'alla sai ku samu wani irin matsala wanda sai kun jima ba ku iya kore shi ba. Ku iya samun wannan. To idan shugaba ya ga wannan zai iya faruwa, sai ya kalla kawai sai ya ce, me ake cewa ne da ya fi wannan da ake yi na shugaba? Fada ne? Ba yana da wani suna da ake kiran shi ba? Fadan ne, eh, to shi kenan dai. To ana haka. Kun gane ku? Ana haka. To kai ba ka dinga ɗabbaka wannan a rayuwarka, ɗabbaka shi a rayuwarka. Duk lokacin da ga in za ka yi wani abu, gashi dai gyara kake so ka kawo, amma zai haifar da babban barna, to a daidai wannan lokacin kaɗan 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 dakata.